Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran dare na Matashiya TV. Farko ga muhimman kanin su. Gwamnatin jihar Sokoto ta buƙaci al'ummar jihar da su yi taka tsantsan sakamakon barazanar ɓarkewar cutar sanƙarau a jihar. Inda kotun ƙoli a Najeriya ta yi watsi da ƙarar da ɗan takarar gwamna a jam'iyyar PDP a jihar Ondo ya shigar gabanta kan takarar gwamnan jihar Lucky Aiyedatiwa. Tsofaffin ma'aikata a jihar Kaduna sun gudanar da zanga-zanga bisa gaza biyan su haƙƙoƙinsu. Yayin da wani jami'in ɗan sanda a jihar Niger ya hallaka wani mutum bayan shan kayan maye a jihar. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran dare na Matashiya TV. A yau muna Talata 11 ga watan Ramadan shekara ta 1446 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 11 ga watan Maris ɗin shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad ta riga cikakkun labaran. Gwamnatin jihar Sokoto ta gargaɗi mazauna jihar da su kula matuƙa sakamakon barazanar ɓarkewar cututtuka masu yaɗuwa a wasu ƙananan hukumomin jihar. Kwamishinan lafiya na jihar Dr. Faruk Umar Wurno ne ya tabbatar da hakan a cikin wani jawabi da ya fitar a yau Talata. Kwamishinan ya buƙaci al'ummar jihar da su zama a cikin shirin daƙile cutar sanƙarau da alamominsu suka fara bayyana a jihar. Wurno ya bayyana cewa ya zama dole dukkan wasu alamomi da aka gani a ɗauka tare da shiga da su wato ɗakin gwaji don bincikawa don tabbatar da lafiyar mutum. A cewarsa, ma'aikatarsa za ta sanya idanu akan jami'an lafiya na gwamnati da masu zaman kansu don ganin an daƙile yaɗuwar cutar a faɗin jihar. Kwamishinan ya ja kunnen al'ummar jihar da su kaucewa wato da su kasance a kowane lokaci masu kula da ɗaukar matakin kariya na gujewa ɗaukar yaɗuwar cutar a jihar. Sannan ya yi kira ga mazauna jihar da su dinga gaggawar sanar da jami'an tsaro mafi kusa da su daga lokacin da suka ga wata alama ta rashin lafiya irin zazzaɓi ko ciwon kai mai tsanani da dai sauransu. Kwamishinan ya jaddada muhimmancin tabbatar da tsaftar jiki da na muhalli tare da buƙatar mutane da su yi koyi wato da su yi iya bakin ƙoƙarinsu wajen ƙauracewa wa shiga cikin cunkoso tare da zama a gurin mara iska. A ƙarshe ya yi kira ga mutane da su wato mutanen jihar su kai rahoton dukkan wata alama da aka gani ta cutar ko ta wata rashin lafiya da ba a taɓa gani ba ga jami'an lafiya mafi kusa. A nan ma gwamnatin jihar Kebbi ta tabbatar da mutuwar mutane 23 sakamakon ɓarkewar cutar sanƙarau a wasu ƙananan hukumomi huɗu na jihar. Kwamishinan lafiya na jihar Dr. Ismail wato Dr. Yunusa Ismail ne ya tabbatar da hakan ga manema labarai. Kwamishinan ya ce baya ga mutanen da suka mutu, an samu mutane 248 da ake kyautata zaton sun kamu da cutar. Ismail ya ce daga cikin mutane 11 da aka gwada a ɗakin gwaje-gwaje, an gano cewa uku daga cikinsu na cikin ƙoshin lafiya. Kwamishinan ya bayyana cewa ƙananan hukumomin da abin ya shafa sun haɗa da Gwandu, Aliero, Jega da kuma Argungu. Ya ce a mutane 15 ne suka rasa rayukansu, yayin da a Jega mutane shida suka mutu, sai Argungu mai mutum ɗaya da kuma huɗu a Aliero. Har ila yau kwamishinan ya halin yanzu an buɗe sansanonin da aka killace mutanen da suka kamu, inda gwamnatin jihar ta fara ɗaukar matakin daƙile cutar ciki har da neman allurar rigakafin. Buƙaci mutanen da su gaggauta zuwa asibiti mafi kusa domin yin gwaji a dukkan lokacin da suka ga wani halin rashin lafiya don tabbatar da lafiyarsu. Kazalika ya buƙaci mutanen su ƙauracewa zuwa sansanonin mutanen da aka keɓe musu masu ɗauke da cutar, tare da wanke 'ya'yan itatuwa kafin ci don gujewa kamuwa da cutar. Kwamishinan ya kuma ce gwamnan jihar Nasir Idris ya bayar da tallafin naira miliyan 30 domin magunguna da sauran kayayyaki domin ɗaukar matakin daƙile Cutar. A nan kuma kotun ƙoli a Najeriya ta yi watsi da ƙarar da ɗan takarar a jam'iyyar PDP a jihar Ondo, Abu Ajayi, ya shigar gabanta, yana mai ƙalubalantar nasarar gwamna Lucky Aiyedatiwa. Alƙalin kotun, mai shari'a Lawal Garba, ne ya bayyana cewa Ajayi ya shigar da ƙarar ne bayan ƙarewar wa'adin da doka ta tanada na shigar da ƙarar. Sannan alƙalin ya kuma ce Ajayi ba shi da hurumin da zai shigar da ƙarar akan nasarar wato Lucky. Kotun ta kuma ce ƙarar ta shafi ɓangaren cikin gida ne na jam'iyyar APC, ba hurumin wata jam'iyyar ba ne ta tsoma baki a ciki. Tun dai a ranar 7 ga watan Yunin shekarar 2024 da ta gabata, Ajayi ya shigar da ƙara gaban kotun tarayya da ke Abuja, inda ya ƙalubalanci takarar Aiyedatiwa sakamakon rashin cancantar mataimakinsa, inda bayan shigar da ƙara gaban kotun, babban alkalin kotun na tarayya ya canza shari'ar zuwa kotun tarayya da ke garin Akure a ranar 2 ga watan Disamban shekarar 2024, inda kotun ta yi watsi da ƙarar, tana mai cewa ba a shigar da ita akan tsarin doka ba. Kotun ta kuma bayyana cewa lamarin ya faru ne tun a ranar 20 ga watan Mayun 2024, a lokacin da aka aikewa da hukumar INEC fom ɗin takara, inda kuma masu shigar da ƙara suka shigar da ƙara a kotun a ranar 7 ga watan Yunin 2024 bayan ƙarewar wa'adin kwanaki 14 da doka ta tanada. Kotun ta ce hakan ya sanya ta yi watsi da ƙarar tare da umartar Ajayi da ya biya naira miliyan 2 ga kowanne daga cikin waɗanda yake ƙara. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukan mu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan namba 080639266. Zan je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo labaran zai ɗora.
Assalamu alaikum, ina masu sha'awar ɗaukar nauyin karatuttukan addinin Musulunci, to ga dama ta samu. Duba da gabatowar wata mai girma da falala na Ramadan, Matashiya TV na farin cikin sanar da ku cewa ta shirya kawo muku karatuttuka da suka shafi addinin Musulunci don neman lada a gurin Allah. Ƙofa a buɗe take don ɗaukar nauyin karatuttuka kamar haka: Tafsirin karatun Alkur'ani mai girma daga bakin malamai, karatuttukan littattafan addini daga bakin malamai, kiran sallah, addu'o'in barka da shan ruwa, saƙonnin faɗakarwa da dai sauransu. Matashiya TV za ta iya kawo muku tafsiri da karatuttuka daga bakin malamai daban-daban kai tsaye, ko kuma ɗauka a sanya muku a shafukanmu na YouTube, Facebook, TikTok, Instagram da sauran dukkan shafukan sada zumunta. Ga masu son ɗaukar nauyin shirye-shiryen, maza ku garzayo ofishin Matashiya TV da ke namba 1 ba France Road da ke kan titin zuwa Sabon Gari a Kano. Ko kuma ku tuntuɓi lambobin waya kamar haka: 07060859911 ko kuma 080963992.
Dukkaninmu jikinmu na buƙatar kayayyaki masu gina jiki da ƙara lafiya, amma za mu samu kayan gina jikin ne daga man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Ingantaccen man girki na Alrayyan Vegetable Oil wanda aka samar daga ingantattun kayan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam.
Babu shakka akwai sinadarai masu inganta lafiyar jikin ɗan adam a cikinsa.
Mun karɓi shawarwarin likitoci da masana kiwon lafiya da suka dinga ba da shawara akan a dinga amfani da man girki da aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa. Domin kula da lafiyar jikinmu, muka zaɓi amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil saboda ingancinsa da kuma daɗin ɗanɗanonsa a cikin girki. Akwai manja da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin mai wanda aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali. Akwai mazubin jarka mai ɗaukar lita 5. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 10. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Ana samun sa a ko'ina a faɗin Najeriya. Alrayyan Vegetable Oil, man girki da ya dace da ku.
To madalla, barkanmu da dawowa. Fadar shugaban ƙasa a Najeriya ta ce tsarin da shugaba ke kai wajen tafiyar da mulkin ƙasar yana kan daidai. Wannan dai martani ne da fadar ta yi ga ƙungiyar limaman Kiristoci tsagin Katolika. Ƙungiyar limaman ta ce tun bayan hawan shugaban ƙasa Bola Tinubu mulki, Miliyoyin mutane suka faɗa cikin talauci sakamakon tsauraran manufofinsa. Sai dai a wata sanarwa da hadimin shugaban ƙasa Bayo Onanuga ya fitar, ya ce wuraren da ƙungiyar ta ƙalubalanta kamar tsaron tattalin arziki da samar da aikin yi ana samun nasara matuƙa. A cewarsa, a ɓangaren tsaro fiye da 'yan ta'adda da masu garkuwa da 'yan fashi sama da 8,000 aka hallaka cikin shekaru 2. Haka zalika akwai mayaƙan Boko Haram sama da 10,000 da aka kashe a cikin shekarun. Sannan akwai mutane dubbai da aka kuɓutar daga wajen masu garkuwa, wanda suka haɗa da mata da ƙananan yara. Sakamakon ci gaban da aka samu a ɓangaren, ya ce manoma a jihohin Kaduna, Kebbi, Jigawa sun koma gonakinsu. Haka a ɓangaren samar da aikin yi, ya ce akwai tsarika daban-daban da gwamnatin tarayya ta bijiro da su domin samar da aikin yi a tsakanin matasa. Ƙungiyar dai ta zargi gwamnatin shugaba Bola Tinubu da kayar da al'ummar ƙasar, wato mayar da al'ummar ƙasar baya ta hanyar jefa miliyoyin mutane cikin matsanancin talauci. A nan kuma tsofaffin ma'aikata a jihar Kaduna sun gudanar da zanga-zanga tare da baiwa gwamnan jihar Uba Sani wa'adin mako 2 da ya biya su haƙoƙinsu. Tsofaffin ma'aikata a jihar ta Kaduna sun gudanar da zanga-zangar ne a yau Talata, inda suka bayyana aniyarsu ta tarewa a gidan gwamnatin jihar har zuwa lokacin da za a biya su haƙoƙinsu. Jagoran masu zanga-zangar Farfesa Pete Danjuma da ya jagorance su zuwa gidansa Kashim Ibrahim House ya ce mambobinsu na mutuwa saboda yunwa da halin rashin lafiya bisa rashin kulawa da ba sa samu. A cewarsa, a kowace rana suna rasa mambobinsu saboda halin yunwa da kuma kuɗin da za su je asibiti tare da rasa muhallansu. Rundunar 'yan sandan jihar Neja ta fara neman wani jami'in ta ruwa a jallo sakamakon hallaka wani mutum da ke bacci ta hanyar buɗe masa wuta da ya yi bayan shan kayan maye. Lamarin ya faru ne a jiya Litinin a unguwar Angon Kaje da ke yankin Maitumbi, ƙaramar hukumar Chanchaga Minna a jihar. Mai magana da yawun rundunar 'yan sanda Wasiu Abiodun ne ya tabbatar da faruwar lamarin ga manema labarai a yau Talata, inda ya ce jami'in ya yi aika-aikar ne da misalin 3 na dare. Kakakin ya ce kwamishinan 'yan sandan jihar Shuwala wato Dan Mamman ya umarci baturen 'yan sandan yankin Maina Mai Tumbi da ya tabbatar da ganin an kamo jami'in domin gudanar da bincike a kansa. Abiodun ya ce kwamishinan ya kuma bayar da umarnin gudanar da cikakken bincike kan lamarin tare da hukunta jami'in bayan kammala bincike, inda kuma ya ce za su sanar da mutane matakin da aka ɗauka. Sai dai wasu majiyoyi sun tabbatar da cewa jami'in da ake zargi wato na aiki ne da ofishin sandan Mai Tumbi, inda ya yi aika-aikar bayan buga wato bayan buguwa da ya bayan shan kayan maye. Majiyar ta ce bayan kayan mayen jami'in ya ɗauki bindigarsa tare da yin harbi kan mai uwa da wabi ga mutanen da ke kusa da shi. Masu kallon mu duka duka cikakkun labaran daren kenan. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai ni Khadija Ahmad da na karanto nake cewa mu yi sauran lafiya.